A ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ɗan majalisa mai wakiltar Zaria Birni kuma shugaban kwamitin ilimi na zauren majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Mahmud Lawal Bola Ige, ya yi zama da limamai, masarautu, masu unguwanni da hukumar sha da hana fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA da duk masu ruwa da tsaki domin lalubo hanyar magance abin da ya daɗe yana ci ma al'ummar Zaria Birni tuwo a ƙwarya da ma ƙasa baki ɗaya. Duba da ƙara ƙamari da matsalar ke yi a cikin al'umma, musamman a arewacin ƙasar nan. A shekaru 3 baya, bincike ya tabbatar da 'yan Najeriya miliyan 9,700,000 ne ke tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sai dai muna iya cewa ana ƙoƙarin maganin ƙaba kai na ƙara kumburi. Dai a wani sabon binciken da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya ƙara tabbatar da samun ƙaruwar masu shaye-shaye zuwa miliyan 20 daga miliyan 9 nan da shekaru 6 masu zuwa. Ɗan majalisar ya shaidawa Dimokuraɗiyya TV cewa ya yi wannan taron ne don samun mafita na bai ɗaya. Ga abun da yake cewa.
Yau wani taro ne muka yi domin ilmantar da kanmu akan illolin shaye-shaye. Mun gayyata malaman addini da kuma malamai masu karatu a majalisi domin ma'aikata daga NDLEA su musu ilimi, su koyar da su akan illolin shaye-shaye da kuma illan shi ga al'umma. Su kuma a namu tunanin shi in an tashi za su koma majalisinsu da masarautansu su faɗa matasa illolin shaye-shaye da kuma yanda za a yi wanda yake ya bari. Idan kuma sun ƙi bari, to kuma za su ɗauka mataki. Domin kuma ɗauka mataki shi muka ce bari mu zo mu faɗa musu, a je a faɗa ma al'umma su bari. So babu daɗi a zo kana zaune a kama ka gida akan shaye-shaye, gara ka bari kafin a kama ka. To in ka lura, kusan kullum abin da ke yawo a gari, za ga an ɗauko hoton yaro, ɗan ƙaramin yaro, ya ce ya kashe mahaifin shi saboda ya shaye-shaye. Ya ce me yasa kashe mahaifin shi? Sai ce saboda yana so mahaifin shi ya shiga aljanna. An ce duk wanda ya kashe wani zai shiga aljanna, shi yasa kashe baban shi. Kaga wannan illan shaye-shaye ne. Na biyu, kana zuwa kotuna za ga yara 'yan shekara 15, 14, 13 zuwa shekara 25 su ne mafiya yawan yaran da ake kawo su a kotuna da hukunta kan shaye-shaye. To mu kuma sai mu gani asarar matasa ne a ce an bisa wani shaye-shayen, gara a fito da hanyar za a hana wani abun domin lafiyarsu da ci gaban kuma ci gaban al'umma. Muna ba shawara da don Allah su bar wani abun. Kuɗin za su yi wani shaye-shayen, gara su tara su yi abu mai amfani a gare su. So duk mutum da yake zama mutumin kirki, shaye-shaye ba zai bar shi zama mutumin kirki ba. Kuma kowa fatan shi zama mutumin kirki ya je taimaka wa iyayen shi. To ba shawara don Allah su bari. To alhamdulillah, idan mun lura a taron namu akwai wakili mai martaba Sarkin Zazzau, akwai masu unguwanni, akwai shugabannin addini ɓangaren ɗarika da Izala, mutane 100 muka tara. Su ne masu faɗa aji a cikin al'umma, kuma sun muna alƙawarin cewa zai faɗa ma al'umma cewa duk wanda aka kama shi, babu wani baba zai je ce dole a saki yaron shi, za a mayar shi hukunci daidai da abin da doka ya faɗa. Wannan alƙawarin da muka ɗauka kenan a wannan gurin. Sai muka ce ya kamata kuma a koma sanar da yaran, a ƙara yin nasiha akan don Allah a bar wannan abin, so ba shi da amfani a cikin al'umma.
Kana mai martaba Sarkin Zazzau ya ce za su bayar da goyon bayansu 100% don kawo ƙarshen sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a faɗin Zaria baki ɗaya. Ta bakin wakilinsa Alhaji Aminu Muntari Sambo Sodangin Zazzau.
To tsakanin da Allah, wannan ƙoƙari ne da ya ɗauko na ainihin gyara tushen matsalolin da yake ɓata al'ummar mu gaba ɗaya, shine na kawar da wannan shaye-shaye ɗin. Saboda gaskiya mai martaba Sarkin Zazzau ya ce a ƙara mashi ƙarfin gwiwa, a kuma ƙara mashi shawarwari, musamman ga shi a tafiyan ya ɗauko manyan malamai da masu unguwanni wanda za su taimake shi, domin duk abin da za a yi sai an haɗa da waɗannan mutanen. To muna fata kuma za a cimma nasara insha Allah.
Jami'in hukumar sha da hana fataucin miyagun ƙwayoyi ya ce.
Hakikanin gaskiya, babu abin da za ka amfana da shi ta hanyar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Saboda haka ni ina kira ga matasa, duk wanda yake tunanin yana sha'awa to kan ya daina, wanda kuma ke ciki ya fita, don idan ya kai ga dogaro da ita to fa sai an fito da shi. Kuma matsalar fitowa ana samun matsaloli, don in bai wasa ba abu uku na iya faruwa da shi: ko rayuwa mummuna wadda babu ci gaba, a hopeless and useless life, ko kuma ya zamanto cewar ya haukace, ko kuma ya mutu a cikin wannan harka. Saboda haka ƙwaya ba abin da ya kamata matasa su yi ba ne.
Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Zazzau, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.